الأرض. الشهر 12 شهرا منها 4 حرم، ذو القعدة وذو الحجة، ثلاث متواليات، ذو القعدة وذو الحجة والمحرم وشهر رجب الذي بين جمادى وشعبان. النبي صلى الله عليه وآله وسلم يتشي lokaci ya jujjuya ya caccanza kamar lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi, lokacin da Allah ya halicci sama da ƙasa. Wato tun lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya halitta, ya halicci sama da ƙasa, haka ya tsara waɗannan kwanaki da waɗannan watanni, haka suke jujjuyawa. Ba a taɓa samun canji daga wannan tsari da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ajiye su a kansa ba tun farkon halitta. Sai ce shekara watanni 12 ne. Shekara watanni 12 ne. Ya ce daga cikin 12 ne akwai guda huɗu masu alfarma, uku a jere da juna suke, su ne Zulqa'ida da Zulhijja da Almuharram, sannan kuma sai Rajab wanda yake tsakanin Jumada da Sha'ban, wato Jumada Saniya da kuma Sha'ban wata mai kamawa. To waɗannan watanni suna da alfarma. Daga cikin alfarmarsu Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku cuci junanku a cikinsa ko kada ku cuci kawunanku a cikinsa. Wato kada ku yi abin da zai zamanto cutar kai ne ko cutar wani ne a cikin waɗannan watanni, ba wai saboda ya halatta ku cutar da wani a sauran watannin ba, a'a, saboda cutar da ɗan adam ko cutar da kai wani abu ne da yake haramun a kowane lokaci, sawa'un a wannan wata wa waɗannan watanni ko ba a wani ko a wasunsu, abu ne wanda yake laifi ne. A Ubangiji subhanahu wata'ala zai kama mutum da wannan laifi. To amma a waɗannan watanni guda huɗu al'amarin yana ƙara girmama, wato yana ƙara tsaurara. Mutum ya yi wa Allah laifi ko ya cuci wani a cikin waɗannan watanni, to laifin yana ƙara ninkuwa a fiye da yadda zai kasance a sauran watannin. Wannan shine da hikimar ambatan hana zaluntar kai ko hana zaluntar juna a cikin waɗannan watanni. Ba wai don sauran watannin an yarje maka ka zalunci wani ba ko ka cutar da kanka, a'a, sai don saboda su waɗannan watannin kamar yadda Allah ya ce watanni ne masu alfarma. To kiyaye alfarmarsu shine mutum ya guji dukkan wasu ayyuka da ya sani yana yi marasa kyau, domin in aka tashi wato bashi alhaki, aka tashi yanka masa zunubinsa, to za a yanka masa mafi wato ribin abin da ya zanto za a yanka masa shida a wasu watanni ne ba waɗannan ba. To wannan watanni Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba su wani daraja, kuma tun gabanin zuwan musulunci su kansu Larabawa cikin irin burbushin abin da suka gada na addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Da zuwa musulunci ya samu Larabawa ba wai ba su san tarihin Annabi Ibrahim ba, sun san tarihin Annabi Ibrahim, musamman ma da yawa daga cikinsu suna dangantuwa da zurriyar Annabi Ismail ɗan Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda su da ake kira al'arabul musta'riba. To waɗannan Larabawa musamman Ƙuraishawa sun san wato da wannan alfarma da Ubangiji ya yi abin nan, wato alfarma ce wadda daman can akwai ta. Annabawa kamar Annabi Ibrahim alaihi salam ya karantar da zurriyarsa wannan alfarmar. Don haka cikin abin da burbushin abin da Larabawa suka gada na addinin Annabi Ibrahim alaihi salam akwai wannan. Saboda haka sun kasance suna darajta wannan, duk da irin jahiliya da suke rayuwa a cikinta, jahiliya ta rashin sanin ya kamata, jahiliya ta keta da kashe-kashe da zubar da jini da sace-sace da hare-hare. Amma idan aka ce ɗaya daga cikin waɗannan watannin ya zo, to sukan jingine duk waɗannan abubuwa, ba za su kai wa juna hari ba, ba za su kashe juna ba, ba za su cutar da juna ba. Aka ce ɗaya daga cikinsu ba zai iya gamuwa da makashin mahaifinsa, amma ya kawar da kai ya rabu da shi, saboda a cikin wannan wata ake ko a cikin ɗaya daga cikin waɗannan watanni huɗu ake. To kaga wanda yake nuna cewa jahiliyar da waɗancan al'umma suka rayu a cikinta har ta fi dama-dama akan jahiliyar da wasu daga cikin musulmi yau suke rayuwa a cikinta. Da yawa daga cikin musulmi ba su ma san da zuwan irin waɗannan watanni ba, lansana ba san da alfarmarsu. Zalimi wanda ya taso cikin zalunci ko yake aikata zalunci, to ba ma ya tunanin wai akwai wani lokaci da ya zo wai zai mutane za su samu sararawarsa, akan zaluncinsa. Ka duba abubuwan da suke faruwa a yanzu a yankuna, wasu yankuna na ƙasar nan, irin kashe-kashe da hare-hare da sace-sacen mutane da ake ta yi, ana zubar da jinin waɗanda ba su ji ba su gani ba, yara ƙanana da mata da tsofaffi da marasa lafiya da masu ciki, kowa bai tsira daga cikin wannan bala'i ba. Waɗannan mutane da suke irin waɗannan abubuwa ba su ma san akwai wasu lokuta da suke da wani wato zunubi ƙari minkin ba ninkin abin da suka kasance suna ɗauka ba, balantana har su sarara wa kansu su guje wa cutar da kawunansu. Ka duba Balarabe a jahiliya, a lokacin ba a aiko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, a saukar da Alkur'ani ba, bai san wani abu musulunci ba, amma ya san cewa idan waɗannan watannin suka kama, to duk ta'addancinsa yakan ajiye makamansa, yakan ajiye abubuwan da ya saba, ya girmama waɗannan abin nan, waɗannan watanni. To shi yasa wasu daga cikin malamai suke cewa jahiliyar da al'ummar Larabawa ta kasance a ciki, wadda har Allah ya tausaya wa duniya ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam a dalilin ya fitar da waɗannan mutane daga jahiliyarsa, daga cikin wannan jahiliyar, ce liyukhrijan nas min adh-dhulumati ila an-nur. To kusan ta fi dama in ka kwatanta ta da jahiliyar da wasu daga cikin al'ummar musulmi waɗanda suka ce mun yi imani, mun yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun yi imani da Alkur'ani, mun yarda akwai ranar lahira, mun yarda akwai hisabi, mun yarda akwai aljanna, akwai wuta, waɗanda abubuwa ne waɗannan duka wanda jahiliya ta Larabawa ba su yarda da su ba. Ba su yarda da kaɗaitakar Allah a matsayin shine abin bauta ba, ba su yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzo ba, ba su yarda da Alkur'anin da ya zo da shi ba, ba su yarda akwai ranar lahira ba, ba su yarda akwai wani abu mai suna hisabi ba, ko akwai aljanna ko akwai wuta. Duk waɗannan abubuwa ba su yarda da su ba. To amma duk da haka suka kasance a jahiliyarsu akan samu wani lokaci da ake saurara wa juna, ake sarara wa juna akan zalunce-zaluncen da ake yi da kashe-kashe da faɗace-faɗace. Amma mu a yau jahiliyar da wasu daga cikin musulmi suke rayuwa a cikinta ta yi tsananin gaske, ta yadda ba su ma taɓa jin wai akwai wasu lokuta da za su zo wasu sarara wa mutane ba, da za su zo har mutane su samu numfasawa, har su samu sauƙi a cikin abubuwan da suke fuskanta, ballantana ma har su yi tunanin tuba su koma ga Allah subhanahu wata'ala su daina abin da suke yi. Babu shakka abin da ɗan adam yanzu yake fuskanta a dalilin bijirewa dokar Allah subhanahu wata'ala da shari'arsa abu ne da ya kai matuƙa ga muni, wanda a baya can ɗan adam bai taɓa ganin irinsa ba. A baya can, a bayan kafin zuwan musulunci da bayan zuwan musulunci, an samu masu laifuffuka, an samu masu ta'addanci, an samu marasa gaskiya, an samu masu cin amana. Amma yanzu abin da ɗan adam yake fuskanta muninsa ya yi tsanani har yana neman ya wuce abin da waɗancan suka rayu a cikinsa. Saboda mai? Saboda abin da aka wato yake ta ƙara fitowa na duhu bayan duhu wanda yake zama shamaki tsakanin shiriyar Allah subhanahu wata'ala da kuma gannai na mutane. Zanto mutane ba sa hango shiriyar Allah saboda duhun da yake tsakaninsu da ita duhu ne mai tsananin gaske, duhu ne wani kan wani, zulumatun ba'dhuha fawqa ba'd. Zalunci ya ninninku, kashe-kashe sun karu fiye da irin yadda aka kashe rai a baya. A baya an yi kashe-kashe kafin zuwa musulunci, an yi yaƙe-yaƙe marasa kan gado tsakanin ƙabila da ƙabila, a yi shekara da shekaru, akwai shekara 40 ma ana yaƙi akan abin da bai taka karya ba. Amma abin da za a kashe a waɗannan shekara 40 sai ka ga cewa a sati ɗaya a yanzu a yaƙi irin na zamani an kashe wannan adadi. Saboda za a jefa wani makami guda ɗaya wanda zai share ɗaruruwan mutane, kai wani lokaci ma dubban mutane a cikin 'yan daƙiƙai kaɗan. Kuma za ka samu cewa waɗanda abin zai shafa wasu ne waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, waɗanda ba ruwansu, wasu ma suna kuka da irin yanayin da suke ciki. Kamar irin yanzu wani ya shiga daji ya riƙa zuwa yana kawo hare-hare, yana satar mutane, yana ƙona musu dukiyoyinsu, yana ƙona su da ransu, wai saboda yana da'awar cewa an zalunce shi, an cuce shi, an ƙwace masa shanunsa ko wani abu irin wannan. Tare da cewa mutanen da kake kisa, mutanen nan da kake sata, mutanen da ka gallazawa, ka hana su zama a gidajensu, ka hana su noma a gonakinsu, ka hana su sakat, ba su da alaƙa da abin da ya shafe ka. Su ba su suka hana ka wato kiwo ba, su ba su suka kwaci shanunka ba, su ba su suka hana ka wani abu da kake cewa gwamnati ta ƙi maka ba. Su ma suna kuka na cewa wasu abubuwan da suke buƙata ba su samu ba. Don haka in gaskiya ne abin da mutum yake yi, ai kamata ya mai tausaya musu, ba su ya jefa su cikin tsanani ba. Babu shakka wannan ta'addanci ne wanda a da can ba a taɓa ganin irinsa ba, ba a taɓa tunanin irinsa ba. Garuruwa gaba ɗaya wanda za ka samu gari ɗaya wajen mutum gida 1000, amma a yau ya zama kufai, babu kowa a ciki. An kori mutane daga cikin gidaddajinsu, an raba su da sana'unsu, an raba su da gonakinsu, an raba su da junansu. Wasu sun rabu kenan ba za su ƙara haɗuwa ba. An jefa su cikin wata matsananciyar rayuwa ta ba gaira ba dalili. Saboda haka waɗannan abubuwa da suke faruwa abubuwa ne wanda sun shallake hankalin tunanin ɗan adam. Wannan watanni masu alfarma, daga ciki akwai wannan wata na Rajab, kamar yadda Alkur'ani ya nuna cewa watanni ne wanda suna daraja. Sai dai abin da ya kamata a sani, kuma koyaushe muna faɗa muna nanatawa, cewa babu wata ibada ta musamman, wata ibada ta musamman da aka shar'anta ta saboda shigowar wannan wata. Babu wata ibada ta musamman da aka shar'anta saboda shigowar watan Rajab. Ba a shar'anta wata sallah ta musamman ba a wani dare na musamman, ba a shar'anta wani azumi ba a wata rana ta musamman, ba a shar'anta ba a cikin dukkanin watan ko kuma a wani ɓangare nashi. Babu wata ibada ko wata addu'a ta musamman da aka ce ana yi don wannan watan ya kama. To amma kamar yadda aka sani cewa akwai abubuwa da yawa waɗanda suka shigo da sunan addini da sunan musulunci wanda ba sa ciki, ko mutane waɗanda suke kwaɗayin alheri suke neman shi ido rufe, idan suka ji labarin abubuwan nan sai su ce alheri ne, kuma su raja'a a kansu, su kama su runguma gadan-gadan su ta yi. To muna wannan faɗakarwa don a ƙara jan hankalin mutane, musamman ma a irin wannan lokaci da idan aka samu irin waɗannan lokuta masu alfarma, to sai kaga kuma waɗanda suke da mugun nufi ko kuma wasu saboda jahilci an yi ta fuso da wasu maganganu, har ma ana jingina wasu zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama na nuna wata falala ta musamman ta irin waɗannan lokuta. Kajan ce wannan watan Rajab akwai wata sallah ta musamman da ake yi a Alhamis ɗin farko a ciki, a faɗi wata sigar sallah da za ka karanta kaza, ka karanta kaza, ka karanta kaza a daren Alhamis na farko ko a daren Juma'a na farko na wannan watan. To wannan babu shi, ba gaskiya ba ne. Yana daga cikin ƙanzan kurege da wasu hadisai 'yan jabu da ake jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da tuntuni malamai suka yi bayani a kansu. Malamai sun yi rubuce-rubuce akan wannan domin faɗakarwa tun a shekaru ɗaruruwa baya da suka wuce. Littafin suna na hannun malamai kuma ana karanta su. Daga ciki akwai littafin Ibn Rajab Alhambali. Littafin Ibn Rajab, Ibn Rajab ya rasu tun shekara tana 597, wato tun a cikin karni na shida. Yanzu muna karni na 15. To tun a cikin karni na shida ya rubuta wannan littafi Al-Mawdu'at. Littafinsa Al-Mawdu'at littafi ne da tattara hadisai waɗanda ba su tabbata ba su inganta ba zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi bayanan su. To a ciki ya kawo irin wannan bayanan cewa hadisai kaza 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 da aka jingina na falalar Rajab ba su inganta ba. Hakanan Ibnu Arraq a cikin littafin Tanzihu Shari'a shi ma ya kawo irin su. Banda malamai da suka ware wasu littattafai ma musamman don yin bayani akan ƙarerayin da aka jingina, kamar littafin Ibnu Dihya, littafinsa Tabyin al-Ajab, littafinsa Ada'u ma Wajab fi bayani wad'i al-wadda'ina fi fadl Rajab. Wato yana cewa zai sauke wajibin da yake kansa na yayi bayanin abin da makaryata suka kirkira dangane da watan Rajab. Haka nan Ibnu Hajar al-Asqalani, malamin hadisin nan shahararre da ya rayu a Alkahira, wanda ya rubuta littafin nan shahararre yake hannunmu muna karanta, Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, da ya yi wa littafin Bukhari katafaren sharhi wanda har yanzu ba a yi kamar sa ba, Fathul Bari. To yana da ɗan littafi da ya rubuta, Tabyinul Ajab bima warada fi fadli Rajab. Wato a ciki ya kawo cewa babu wani hadisi wanda ya inganta akan sallah ko azumin wata rana ko wani yini, sallah a wani dare ko azumin wani yini na musamman a cikin wannan wata. Ce duk abin da aka ruwaito daga hadisai na ƙarya sai waɗanda suke masu rauni, masu rauni sosai.
Ya ce kuma kafin ya faɗi wannan magana wasu malamai sun riga shi, ya ambaci Abu Ismail al-Harawi cewa yana daga cikin malaman da suka riga shi wannan magana. Abu Ismail al-Harawi shine wani malami wanda ya rubuta littafin Manazilus Sa'irin da kuma abinda wanda Ibn Qayyim ya masa sharhi da Madarijus Salikin. To ya sun yi bayani sosai cewa babu wani abin da ya inganta. Saboda duk wani wanda zai zo maka da hadisi ya ce gashi annabi ya ce in ka yi kaza a cikin wannan wata, ko ka yi wata sallah, ko ka yi wani azumi, ko ya faɗi wasu ranaku na musamman, ko a'a ya ce a cikin watan gaba ɗaya, ko ka je ka yi umara, ko ka je ka yi hajji, abin nan ka yi umara, ko ka yi wani abu na ibada a cikin wannan watan, babu shakka wannan ƙarya yake gaya maka, ba gaskiya ba. Kuma babu wani abin da zai iya tabbatar maka illa ya kawo hadisan ƙanzan kurege wanda ba na annabi sallallahu alaihi wasallam ba, wanda babu wani littafi na hadisai ingantattu da ya ambaci wannan hadisi a matsayin hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka guji yaɗa abubuwa, musamman ma irin yanzu da wannan kafofin social media suka yi yawa, kuma kowa yakan iya zama ya rubuta abin da ya ga dama ya saki da sunan yana yada wani abu na ilimi ko kuma wani abu na da'awa. To a guji sauraron irin wannan ko karanta irin wannan, a aiki da su, a sani cewa duk wani abin da za a faɗa dangane da wannan bai inganta ba. Ila iyaka dai, kamar yadda aka sani, akwai wasu kwanaki wanda azumta su daman sunna ne, kamar azumin Alhamis, kamar azumin Litinin, kamar azumin ayyamul bid na ran 13 ga wata da 14 da 15, waɗannan daman, da kuma siyamu Dawud, wato ka yi azumi yau ka sha, gobe ka yi azumi ka sha, wanda wannan daman can sun tabbata a sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ba su takaita akan wannan watan kaɗai ba. Kowane ma wata waɗannan azumin muka suna nan. Mutum ya saba yin su zai iya ci gaba da kayansa. Mutumin da ya saba yin azumin Alhamis, a Litinin da Alhamis, watan Rajab ma zai iya yin Litinin da Alhamis ɗinsa, babu wani abu. Wanda yake azumin siyamu Dawud, ya saba ya azumi ya sha, ya azumi ya sha, shi ma zai iya ci gaba da azuminsa. Hakanan wanda yake yin ayyamul bid ranar 13 ga wata da 14 da 15, shi ma zai ci gaba da yin azuminsa. To dama waɗannan abubuwa ne wanda dama akwai su, su haka ba sun keɓanta ne da wannan watan ba, amma wani keɓantacciyar ibada. Akwai wanda suke tafiya umara wa ita Rajabiya, suna cewa umara ce da suke zaton cewa za su samu lada a ciki, to babu wannan. Akwai wanda suke taro 27 ga watan Rajab a ce a ciki ne aka yi Isra'i da annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kansa ranar Isra'i da annabi sallallahu alaihi wasallam ba a san ta ba takamaimai, ranar da watan ba a san shi ba takamaimai. Duk wanda zai ce maka a watan Rajab ne aka yi Isra'i, aka je da annabi sallallahu alaihi wasallam sama, wato aka kai shi Baitul Maqdis, aka yi mi'raji da shi zuwa sama, cewa a watan Rajab ne ko a 27 ga watan Rajab ne, wannan bai inganta ba, kamar da Ibn Hajar al-Asqalani ya ambata da kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin rubuce-rubucensu, cewa babu a san watan ba, ba a kuma san a nawa ga wata ba, da ba a ma san watan ba bari a san a nawa ga watan aka yi wannan. Saboda haka shi ba duk yana daga cikin ƙare-ƙare wanda aka shigo da su da sunan bautar Allah da neman kusanci da shi, alhalin bai tabbata ba. Saboda haka ƙoƙari a kiyaye, a tsaya akan abin da shari'a ta zo da shi, abin da shari'a ta zo mana da shi na bautar Allah, na kusantarsa, suna nan. Kuma duk iyayenka sai dai ka yi abin da za ka iya ka bar wani. Ba za ka iya kalkale duka abubuwan da shari'a ta ce a yi na wajibai da mustahabbai wanda aka ce in ka yi kana da lada, ba za ka iya kalkale su ba, ballantana haka buƙaci ƙare-ƙare. Saboda ka duk wani abin da kasancewa wani abu ne da ake ta takaddama a kansa, ya tabbata bai tabbata ba, to yi watsi da shi, ka riƙe abin da aka ittifaki akan cewa ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yin sa lada ne. Qiyamul laili daman can wani abu ne da aka shar'anta wa abin nan musulmi, qumil laila illa qalila. Tun zuwan musulunci a farko aka shar'anta qiyamul laili. Saboda ka qiyamul laili daman yana nan. Saboda ka dan kai qiyamul laili a kowane lokaci ba tare da keɓance wani wata rana ko wani dare ba ko wani wata, wannan da abu ne mai kyau, kuma in kai kana da lada da Allah subhanahu wataala ya tanada ma wanda ya aiki irin wannan. Allah ya samu dace.
To amin su amin. Malam ya saka alkhairi. Tambayar ta farko yau ta zo daga wanda yake cewa Da Allah malam, har yanzu ana iya yin fassara mafarki a musulunci?
To, fassara mafarki wata baiwa ce da Allah subhanahu wata'ala yake ba ma wasu daga cikin bayansa, kamar yadda muka san kissar Annabi Musa, Annabi Yusuf alayhi salam da mafarkin da yayi da kuma fassarar da mahaifinsa yayi masa, kuma da ƙarshe Allah ya sanar da shi shi ma mafassarar mafarki ya zanto yana daga cikin abin da ya zanto mu'ujizarsa a lokacinsa, fassara mafarki, ilimin da Allah ya karfafe shi da shi. Kazalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadith. Tun farkon yana yaro mahaifinsa Annabi Yaqub ya gaya masa cewa kamar haka ubangijinka zai zaɓe ka kuma ya koya maka fassarar mafarki. Kuma da ta hanyar fassarar mafarki Ubangiji subhanahu wataala ya ɗaukaka matsayinsa a cikin al'ummar Misrawa. To haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya kasance yana fassara mafarki, yana fassara mafarki kamar yadda ya zo a cikin hadisin, a cikin Sahih Bukhari, hadisin Samura ibn Jundub, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk sanda ya sallar asuba yakan zauna, waɗanda suka yi mafarki su zo su gaya masa irin mafarkin da suka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fassara mafarki, yana gaya musu abin da suka yi mafarki, ya ce musu ga abin da ya abin da. Shi yasa Imam al-Bukhari ya yi kitabut ta'bir, ya ware wani ɓangare a cikin littafinsa Sahih Bukhari, ya tattara hadisai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara mafarki daban-daban ga sahabbansa. A cikin wani al'umma akwai Ibn Sirin, yana daga cikin tabi'ai waɗanda suka shahara. Sayyidina Abubakar gabaninsa cikin sahabbai yana cikin waɗanda suka shahara da fassarar mafarki. Hakanan a cikin tabi'ai Ibn Sirin shi ma yana cikin waɗanda suka shahara da fassarar mafarki, wanda ya duba tarjamarsa, wato tarihinsa da Ibn Asakir ya rubuta a cikin katafaren littafinsa Tarihu Madinati Dimashq, zai ga irin misalai da yawa da ya kawo na mafarke-mafarke da aka riƙa yi, ana zuwa wurin Ibn Sirin ana masa tambaya yana ansa. Ibn Sirin sunansa Muhammad Ibn Sirin, ɗaya daga cikin tabi'ai kuma ɗaya daga cikin almajiran Anas ibn Malik da kuma su Abu Huraira da sauransu. Da wannan bawan Allah ya shahara da wannan. To haka nan kuma sauran a cikin kowace al'umma ana samun waɗanda suke zama Allah ya musu wannan baiwar. Sai dai abinda za mu fahimta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da wasu shawarwari wanda suke nabawiya na annabci ga mutum in yayi mafarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka gaya wa kowa mafarkinka sai mai ilimi ko mai hankali. Kar ka faɗa wa kowa mafarkinka sai mai ilimi sai mai hankali, wanda in ka yi mafarki ka gaya masa zai faɗa maka alkhairi. Domin yana cewa ar-ru'ya ala rijli ta'ir ma lam tu'abbar fa idza ubirat waqa'at. Wato mafarki kamar wani abu ne a jikin kafar tsuntsu. An san kafar, an san tsuntsu ba dabba ce take tsama guri guda ba, yanzu zai sauka yanzu zai tashi, yanzu zai sauka yanzu zai tashi. Haka baya zama guri guda ya sauka ya zauna a gurin. Kawai zaka ga wa dabbobi abin nan irin su shanu ko awaki ko abin shanu ya tashi ga ƙarƙashin bishiya ta kwanta ko dabba. Shi tsuntsu baya haka, da ya sauka guri da ya tashi, da ya sauka guri da ya tashi. Ce to haka mafarki yake, ba shi da wani abu tabbatacce matuƙar ba a fassara shi ba. Nabi ce fa idza ubirat waqa'at, wa idza ubirat waqa'at, da zara aka fassara mafarki kuma sai ya tabbata kamar yadda aka fassara shi. To shi yasa Annabi ce ka gaya wa mara hankali, ka gaya wa jahili, ka gaya mai hankali mai ilimi wanda zai maka nasiha, wanda zai maka fatan alkhairi. In ka gaya masa ya maka fatan alkhairi. Don haka wannan abu na farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa mutum idan ya mafarki, in ya mafarki abu mai kyau, ya roki Allah subhanahu wataala tabbatar masa da abin da ya mafarki mai kyau. In kuma abu ne wanda yake mara daɗi, to ya sani cewa ya nemi tsarin Allah daga wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa mafarki guda uku: akwai mafarkin da yake daga Allah, akwai kuma mafarkin da yake daga shaidan, akwai kuma wanda saƙe-saƙen zuciya ne. Akwai wanda yake ru'ya min Allah, mafarki ne daga Allah, wato mafarkin gaskiya, wanda annabawa su suka fi kowa yin mafarki na gaskiya. Mafarkin annaba gaskiya ne, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama an fara yi masa wahayi ta hanyar mafarki ne.
Ta hanyar mafarki, kuma duk abin da ya mafarki sai ka gan shi kamar hasken asuba, wato tar ya zo ya bayyana, kowa ya gani. To da haka aka fara masa. Annabawa mafarkinsu babu na yasarwa. Shi yasa Annabi Ibrahim da ya mafarki yana yanka ɗansa, dan da nan Allah ce yanka ɗansa, nan da nan ya kira ɗan nasa je zai yanka shi. Allah ce qad saddaqta ru'ya, ka gaskata mafarkin da kai. To daman mafarkin annabawa haka yake. Saboda haka wannan mafarki ne daga Allah. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce asdaqukum ru'ya asdaqukum hadithan, wanda ya fi ku gaskiyar wato mafarki shine wanda ya fi ku gaskiyar zance, wato gaskiyar zance wanda a maganganunsa baya faɗar ƙarya. To shine irin su mafarkinsu baya faɗuwa ƙasa haka nan, in suka yi mafarki shi ma yakan zama gaskiya. Haka in gwargwadon gaskiyar mutum, gwargwadon yadda mafarkinsa yake zama gaskiya. Wannan ita ce ar-ru'ya min Allah. Sannan kuma akwai wanda al-hulum ne min ash-shaytan, mafarki ne daga shaiɗan. Shi kuma galibi za ka ga mafarkin wani abun ban tsoro ne, kaga wani abu mai tashin hankali na tashin hankali, ko kaga wata irin halitta da baka san ma mecece ba, ko wani abu rabin jiki ko kai yana bin ka a guje. To galibi wannan duka daga shaiɗan ne. Shaiɗan ne yake so ya dugunzuma maka zuciya ya tashi hankalinka. Saboda in ka tashi sai ka nemi tsarin Allah daga shaiɗan, ka yi nafila guda biyu, ka canza yanayin kwanciyarka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka tashi ka yi nafila guda biyu, ka nemi tsarin Allah daga shaiɗan, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kana tofawa a hagunka. In ka gama ka sake kwanciya, ka canza yanayin kwanciyarka. To wannan shine. Sai kuma wanda yake hadithun nafs, wanda shi kuma saƙe-saƙe ne, abu ne a ranka ka jima da shi yana ta damunka. To galibi irin wannan mutum ya yi mafarki, iya kwanta sai ya yi mafarkinsa. Mutum ne yana neman wani abu, ko na kwangila ko na aure ko wani abu, ya sa shi a ransa sosai. To duk sanda ya kwanta sai riƙa mafarki ko ya samu ko an hana shi. Wannan ba shi da alaƙa da faruwar abin ko rashin faruwarsa, saboda daman saƙe-saƙe ne a zuciyarka. In mutum ya mafarki, to daman can akwai abin a ranka, eh ina neman aure ne, to amma kuma na ga take-taken ko iyayen ko a'a ita wacce nake nema da aure tana neman su zille. To sai ga cewa ko ya tsananin soyayyarsa da ita, sai ga da ya kwanta sai mafarkin wannan aure ne zai ta zuwa masa. To wannan duk hadithun nafs ne, ba shi da alaka. Shine adghasu ahlam da ke ce adghasu ahlam, wato kwashe-kwashe mafarki. Wannan ba shi da alaka da abu zai faru ko zai faru ba. A taƙaice dai shi mafarki ana fassara shi, amma a sani cewa ba kowa ne da yake da auren fassara mafarki bai zama mai gaskiya. Galibi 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 mutanen da suke da auren fassara mafarki zaka samu san ma san mai mafarkin ba, ballantana su sanya ake fassara shi. Fassara mafarki na farko yana buƙatar ka san shari'a, ka san dokokin Allah subhanahu wataala, ya zanto kana da ilimin shari'a. Ilimin shari'ar Allah shine littafin Allah da sunnarsa. Na biyu, ya zanto kana da masaniya akan fassarar mafarki da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shi da sauran manyan sahabbai da tabi'ai waɗanda suka shahara da wannan. Ya zanto kana da wannan masaniya. Na uku, a dole ne ya zanto kana da masaniya da harshen mutanen da kake fassara musu mafarki, don yana da alaƙa da harshen su da suke magana da shi da kalmomin da suka zo a cikin mafarkin. In ba Larabe ne ya san Larabci, in ba Haushe ne ya san Hausa. Sannan abu na huɗu, yana buƙatar ka san, wato ka san al'adar mutanen da kake da za ka yi fassara mafarki, ka san al'adar su ciki da waje. Akwai wasu abubuwa a gurin mutane a al'adance masu kyau ne, akwai wanda a al'adance ba su da kyau. Akwai wasu abubuwa da in al'ada sukan kirawo su da sunayen wasu abubuwa. To duk sanin waɗannan abubuwa yana taimakawa wajen fassarar mafarkin da mutum zai yi a samu dace. Sannan abu na gaba, a sani cewa ita fassarar mafarki ba wani abu ne wanda yake kat in mutum ya yi maka ita ɗin haka ɗin ne. Duk da ana gudun mutum ya fassara maka mafarki ko da bai iya ba, don yana iya tabbata. Annabi su ce qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan, yana iya tabbata. To amma duk da haka akan iya dacewa, akan iya kuskure. Annabi sallallahu alaihi wasallama wani ya zo ya faɗa masa ya yi mafarki, Annabi cewa zai fassara mafarkin nan. Sai na Abubakar ya yi fassara, Annabi ya ce asabta ba'dan wa akhta'ta ba'dan, fassarar nan da kai wani ka dace, wani ka kuskure. To kaga duk da matsayin sayyidina Abubakar da girmansa da iliminsa, wanda cikin sahabbai ba kamar sa a ilimi, Amma duk da haka annabi ya ce ya dace, wato ya yi daidai a wani ɓangare da ya fassara, wani ɓangare kuma annabi ya ce ya yi kuskure. Ashe kaga ba wanda zai kasa yin kuskure. To amma dai kamar yadda muka ce, a guji saurin ɗaukan mafarki a ce za a je a gaya ma wani don ya fassara, don irin wannan yana iya zama mutum a ƙarshe wata mummunar ƙaddara. Allah ka kiyashe mu.
To amin. Masu kallon mu, kuna tare da shirin Fatoyin Rahma daga gidan talabijin na Rahma, kuma muna tare da shi malaminmu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke amsa tambayoyin da kuke aikowa. Kuma dai kuna damar aiko mana da naku sakonnin tambayoyin ta cikin wannan shiri kan al'amuran da suka shige muku duhu a abubuwan da suka shafi addini da kuma rayuwa. Za mu ɗora cikin shirin nan gaba kaɗan, ku dakace mu. Tabarka mu da dawowa ta cikin shirin namu na Fatoyin Rahma, inda muke tare da shi malaminmu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke samun dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Kuma dai kuna damar aiko mana da naku sakonnin tambayoyin kan al'amuran da suka shafi addini da rayuwa ta cikin wannan shiri domin samun mafita. To tambayar mu ta gaba ta zo daga wanda yake cewa da Allah yana son fatawa kan compensation ko kuma wato diya da ake biya ake wa sojoji idan sun rasa rayukansu a wajen yaƙe-yaƙe da 'yan ta'adda. Yace shi wannan compensation din za a sanya shi cikin gado ko kuwa baya shiga cikin gado, domin su can shalkwatar sojojin sukan duba waye next of kin da mutum ya rubuta, wanda kuma mafi yawanci sukan sanya sunayen matansu ne na sojoji, alhali shi kuma mutum yana da iyaye da kuma 'yan uwa.
To irin wannan abu da ake ba wa mamaci bayan rasuwarsa ko a ba wa iyalansa, akan duba sababinsa, wato dalilin bayarwar. Idan ya zanto wani ɓangare ne na aikinsa, wato mutum ne tun a ɗaukan aikinsa za a ce to ko dai ana yanke wani abu na aikinka ko a'a sakamakon aikinka in ka rasa ranka akwai wani abu da aka yi kawai naka ne. To in wannan ya zanto daman nashi ne, wato aikinsa ne ya haifar da abin, to zai zama cikin gado ne. In ya zanto aikinsa shi ne sanadiyar bashi abin, ba wai kyauta ba ce, aikinsa ko watakila kamar yanzu kuɗin abin nan, kuɗin fansho, galibi za ka samu aikin mutum ne ya daga cikin aikinsa ne, samara ce ta aikinsa. To samarar aikinsa za ta zan tare da asalin dukiyarsa da ya samu ta wannan aikin. Kamar dukiyar da ya samu ta wannan aikin za a raba gadonta, to haka nan samarar ta ita ma za a raba gadonta tare da magada duka. Wanda ya cancanci ya samu kaso a cikin gado za a ba shi kusansa kamar yadda yake. In kuma wani abu ne na tallafi ga iyalai da ita gwamnati take bayarwa, ba wai wani abu ne da shi tuntuni ya cancance shi ba, illa iyaka ba zai samu ba sai bayan rasuwarsa. A'a, wannan kawai dai gwamnati ta ga cewa ya kamata dai wannan da ya rasa ransa a tallafa wa iyalansa, tallafi ne kamar kyauta ce wani ta ɗauka ta bayar, kamar yadda wasu ma za su gani za su sani su tausaya. Muna gani da ake kakkashe mana 'yan sanda da sojoji a gurin musamman yaƙe-yaƙe da ake yi na 'yan ta'adda, wanda ba a taɓa zaton cewa yanayin zai kai haka ba, amma gashi kullum sai ka ji labarin an kashe wannan, an kashe wannan, an kashe wannan. To irin wannan gwamnati kila tana iya fito da wani tsari wanda da shi lokacin da ya shiga aikin ma watakila bai san ma da wannan ba, baya ciki, cewa to waɗanda aka kashe ya kamata a tallafa wa iyalansu. To wannan tallafi da zai zo daga gwamnati daidai yake da wanda zai zo daga wasu mutane da ba gwamnati ba, wanda su ma za su tallafa wa wannan da waɗannan da suka rasa rayukansu. To wannan ba a sa shi cikin rabon gado. Shi duka wani wanda yake amfanuwa da mutumin nan a rayuwarsa, musamman iyayensa da 'ya'yansa da watakila danginsa ma yana taimaka musu, to gwargwadon irin kusancinsu ko kuma gwargwadon irin bukatarsu za a ibi wannan abin a basu. Shi ba wai rabon gado za a yi masa ba. Ƙila a lokacin da aka bayar akwai wasu 'ya'yansa mata za a yi musu aure, kaga za su buƙaci kayan aure sai a siya musu. Wataƙila akwai wasu yara daga cikin 'ya'yansa waɗanda sun samu makaranta, za a biya musu kuɗin makaranta, sai a ɗauka gwargwadon buƙata ya amfani da shi ba tare da duba da lizzakari mithlu hazzil unthayaini da Allah ya ce ba, a ba mace kashi ɗaya, a ba mace kashi, namiji kashi biyu, ba tare da duba da wannan mutum da ba gado ba ne. Duba kawai da buƙata, gwargwadon buƙatar mutum a taimaka masa daga cikin wannan dukiya. Saboda haka ta wannan compensation da yake magana a kai, Ya danganta da yaya take a gurin gwamnati. Shin wani ɓangare ne na sakamakon aikinsa? In wani ɓangare ne na sakamakon aikinsa, ba wai kyauta ba ce aka yi masa, sakamakon aikinsa ne, to yana cikin gado, za a raba. Ko da ko an rubuta next of kin, a rubuta ita mata, to ta sani cewa ba wai nata ba ne ita kadai, abu ne da ya shafi duka duka magada, kuma za a ba kowa gwargwadon kasansa. In kuma wani abu ne da ya zo na kyauta, to wannan kuma gwargwadon buƙata za a raba shi. Na'am.
To sai wannan take cewa malam, mace ce kusan shekara 7 ba sa tare da mijinta, tana gidansu ba kuma tare da ya ce ya sake ta ba. A ƙarshe sai ba ta takarda, bayan wata ɗaya sai ta yi aure da karɓar takardar. Shi ne take tambaya menene hukuncin wannan auren?
A wannan ba ta yi aure ba, kuma idan shi mijin da ya aure ta ya sanin haka, to kaga da shi da ita duka a cikin laifi suke. In mace ta zauna a gidansu ba a ba ta saki ba, ko shekara nawa ta tana nan mata aure ce, a matsayin matar wannan mutum take, ko da bai ba ta saki ba. Ta yi yaji, ta yi ta tafi gidansu, shi kuma ya biyo ta, kowa ya kafe a inda yake har aka ɗau wannan lokaci. Kuma daga baya ya ga cewa bari kawai ya sake ta, ya sake ta. To daga lokacin da ya sake ta, daga lokacin ne take fara iddata. Daga lokacin da ta ji labarin sakin ko ka takardar ta ga lokacin sakin, to daga lokacin ne take fara iddata. Amma ba za ta lissafa waɗancan lokuta da ta zauna, tunda ta zauna ne a matsayin matarsa. Ba a mace an aure ba ta yin idda tana matar aure sai an sake ta ko mijinta ya rasu. Saboda haka ce daga yin saki wata ɗaya, inda ba ciki gare ta ba, ta haihu, kuma yanzu yana magana wata shekara 7, kaga ba magana wani ciki. Saboda haka kaga wannan mata ta yi aure cikin idda. Waɗanda suka yi aure cikin idda suna sane, to abu shakka waɗannan sun yi babban laifi, kuma wannan auren ba aure ba ne, ɓataccen aure ne, tun farko ma bai zama aure ba. In aka ji labari za a raba shi, kuma alkali zai musu horo na sun yi laifi da ganganci, zai yi mata horo, za a yi masa horo. Sannan kuma a gurin wasu daga cikin malamai kamar Sayyidina Umar da wasu daga cikin malamai suna cewa aure kuma ya haramta gare su har abada idan har sun tare, aure daga shi da ita har abada. Duk da cewa wasu daga cikin sahabbai kamar Sayyidina Ali suna ganin cewa idan baya daga bayan sun tuba suna iya yin aure, amma dai a sani cewa laifi ne wanda yake mai girma ƙwarai da gaske, kuma wannan ba aure ba ne, sunan shi lalataccen aure, amma ba aure ba.
To sai wannan take cewa malam, ya halatta mace ta koma amfani da sunan mijinta a madadin na mahaifinta?
Abinda Allah ya ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Kowa a kira shi da mahaifinsa, kowa a kirawo shi a danganta shi da mahaifinsa. Wannan shine ni'imar haihuwar kansa, don a kiyaye nasaba da zurriya. Idan ya zanto zaka jinginu kuma da wani kamar mahaifinka, kaga ka yanke masa nasabarsa, ka yanke masa zurriyarsa. Duk sanda aka kira mutum a kira mahaifinsa, sunan nasa ne zai ci gaba da rayuwa. Hakanan zuriya za ta ci gaba da zama, danganta ta zuwa ga iyaye. Iyaye ni'ima ce. Wasu suna nan suna son su san suwaye iyayen nasu, wasu sani ba, musamman uba. Ita uwa ana sanin ta inda ba yadda ɗanta ta gudu ba, galibi ana sanin ta. Amma 'ya'yan da ake haifa ta hanyar banza sukan taso ba san waye iyayensu maza ba, sun taso a hannun iyayensu mata. To mutum ya san mahaifinsa ni'ima ce. So haka jingina shi ga mahaifinsa shine abin da yake adalci, adalci ga shi kansa da kuma adalci ga mahaifin nashi, don shine sababin bayyanarsa da samuwarsa a bayan ƙasa. Haka yanke wa wanda ya zanto sababin samuwarsa, wannan babu shakka butulci ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya lissafa wato gujewa dingantuwa da iyaye, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya lissafa shi cikin butulci, ya lissafa shi cikin kufranun ni'ima, wato butulcewa ni'ima. Sau haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda baya son ya jingiru da iyayensa, wannan ba ma tare da shi. Man raghiba an abihi falaysa minna. Ba ma tare da mutum duk da zai so ba zai so a danganta shi da mahaifinsa ba. Haka da mace da namiji kuma duk ɗaya ne anan, babu bambanci. Mace ta yi aure, sunanta sunan mahaifinta. Wannan duk sanda ake cewa Aisha bintu Abubakar ake cewa, ba ku taɓa jin Aisha Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama. Duk mata Annabi duk da iyayensa ake jingina su. Hafsa bintu Umar, Ummu Habiba bintu Abi Sufyan, duka da wanda Wanda iyayen nasu wataƙila ma ba musulmi ba, kamar irin Safiya, mahaifinta ba musulmi ba ne, amma Safiya bintu Hatib za ga ana jingina ta ne zuwa ga mahaifinta, don shi ne dai sanadiyar zuwan ta duniya. Don haka ba daidai ba ne mace idan ta yi aure kuma a daina kiranta da babanta, a kiranta da mahaifin. In ta an sake ta kuma ta canza miji, kuma ta canza wanda za a riƙa kira ta da shi. Gobe aka sake sakin, sai yasa kullum sai ga takardunta kullum cikin yin affidavit take na da ana ce mata kaza ta koma kaza, da ana ce mata kaza ta koma. Saboda me? Saboda rayuwa tana canzawa. Wannan tsari ne na Turawa, ba tsari ne na namu ba. Mu namu na musulunci, duk da su Turawan suna rena mana cewa ba mu san haƙƙin mace ba, amma kuma an zo suna ƙwace mata haƙƙin mahaifinta, su ƙwace haƙƙin dangantuwarta da mahaifinta, su danganta ta ga kansu, ga family ɗinsu. Kaga wata tufka da warwara. Ku da kuke da'awar 'yancin mace da ba ta haƙoƙinta, to tun daga sunanta ma kun fara zaluntar ta. Maimakon ku barta ta jingina da mahaifinta, mahaifi baya canzawa, duk zaman dadewa, duk dadewa haka dai mahaifi yana nan mahaifinta. Kun ƙwace ta daga sunan mahaifinta, kun jingina ga sunan family din namijin. Haka nan babu wannan shine hakikanin danne yancin mace. Tun daga nan ya nuna cewa tafiyar ba mai kyau bace. Saboda haka musulunci shine addinin da yafi kowane irin addini, kowane irin tsari darajta mace da ba ta haƙƙinta. Saboda haka mace a makaranta ne ko a gurin aiki ko a takardunta duka a danganta ta da iyayenta, a danganta ta da mahaifinta. Wannan shine adalci kuma shine abin da shari'a ta zo da shi.
Na'am. To sai wannan yake cewa malai yana son karin bayani dangane da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa, ko kuma da yake nuna duk tsoka da ta ginu da riba ko haram makomar ta wuta ce. Yake cewa kula da ayar Alkur'ani mai girma da take cewa la yukallifullahu nafsan illa wusaha da sauran ayoyin da suke nuna wato kiyaye dokoki, mutum ya kiyaye dokoki ya iyawarsa, domin kuwa ya ji mutane suna cewa yaron da mahaifinsa ya ce da shi da kuɗin riba yana shiga ƙarƙashin wannan hadisi shi ma.
To ban san waye ya je ya faɗi haka ba. A mutumin da aka haife shi iyayensa za su ciyar da shi, kuma shi bai zai iya sanin ba mai ta ina ma iyayen suke samun kuɗin su ciyar da shi. Yaro ne ƙarami ya taso a gurin mahaifinsa, dole su ciyar da shi. Cewa yana shiga ƙarƙashin wannan hadisi, wannan ba gaskiya ba ne. A hadisi tabbatacce ne annabi ya ce kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bihi. Duk wata tsokan naman da ta tsiro daga haramun, ce wuta ce ta fi cancanta da wannan tsokan nama. Saboda duk wani wanda ya kiba ko ya koshi da haram, annabi ce wuta ce ta fi cancanta da ta cin wannan tsokan naman tashi. Ana maganar mutumin da yake mukallafi baligi kuma ya fita ya nemi kuɗi ta hanyar da take haramtacciyar hanya, ya yi sata ko ya yi fashi ko ya ƙwace ko ya sani ko ya damfara ko ya kidnapping ko ya sayar da wani abin da aka haramta sayar da shi, sayar da giya ko kayan maye, ko ta nemi kuɗi ta hanyar lalata, ta hanyar zaman banza. Duka waɗannan hanyoyi waɗanda shari'a ta yarda da su a nemi kuɗi, mutum ya nemi kuɗi ya tara kuɗi ya ci ya ƙoshi da wannan kuɗin, to shi annabi ya ce to wuta ta fi cancanta ta ci wannan tsokan naman tashi da ta tsiro daga wannan dukiyar. Wannan shine abin da ake nufi, shine taklifin da ake nufi a nan. Amma yaro ƙarami da bai ci bai gani ba wanda zai taso, wannan ba a cewa ya shiga ƙarƙashin hadisi. Ba ma wanda ya taɓa faɗar haka, ballantana har a ce la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Wanda kaga ya ma faɗa maka wannan to ba abin nan ba ne. Inda shari'a ta hana ka ci dukiyar da take ta haram, wani ne ya je ya samo haram tsantsa, gashi nan ka gan shi haramun din ne ra'ayal aini, ya ƙwace kuɗin wani ya zo maka da shi ya ce gashi ya baka naka kasan, ka karɓa ka ci, to kai ma ka yi laifi, ka ci kuɗin haram. Amma mutum misali, mutum ne yana sana'a, ka san shi yana da sana'a, yana da shagonsa a kasuwa, yana da sana'a ta halal, amma kuma a ƙarƙashin ƙasa yana wasu abubuwa da ba su dace ba, ko dai yana damfarar mutane ko yana algushu a cikin sana'arsa, wanda wannan haramun ne, man gasha na falaysa minna. To wannan ba a haramta maka a mu'amala da shi, ba a haramta maka cin dukiyarsa, ba a haramta wa 'ya'yansa da matansa cin dukiyarsa, saboda dukiyarsa gauraye take da mai kyau da mara kyau. Don haka ba a kaddara cewa mara kyan suke ci. Don haka dan mutum ya shahara da yin wata sana'ar da bata dace ba, mutum ne yana harka da riba misali, mutum ne harkarsa da Kasuwancinsa da sana'arsa yana gaurayawa da kuɗaɗen riba. To ba a hana iyalansa su ci abincinsa, saboda ita ribar ba duka dukiya ce wadda take ta riba, ita ce haramun. To wannan su ne khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Wannan za mu ga fatawar malamai shine cewa za a iya mutum ne da ma'aikaci ne, ana biyan shi a ma'aikatarsa, gwamnati tana ɗaukan nauyin albashinsa tana bashi, amma kuma a ƙarƙashin aikinsa yana cuwa-cuwa, yana fitar da wasu kuɗi yana ci. To wannan ba a haramta wa 'ya'yansa da matansa cin abincin da zai kawo musu, yana da albashi. Illa iyaka dai yanzu wannan abin da yake karɓa, wannan da yake wawura shine na haramun, amma wanda suke ci ba a cewa ai na haram ɗin suke ci, wannan an halatta musu su ci. Amma mutum ne aka san shi ba shi da hanyar neman kuɗi sai ta hanyar fashi da ƙwace. To wannan baya halatta iyalansa su zauna suna karɓar abin da ya je yawo fashi suna ci. Matar da ta san mijinta haka yake, sai ƙoƙari ta guje masa, ta guje wa abin da yake kawowa, don ta san ba shi da wata hanyar kawo mata halal sai wannan fashin da ya je yayi. To wannan haramun ne ta karɓi abin da ya je fashi ya kawo mata. Saboda haka wannan hadisi bai shafi yara ƙanana da suke tashi a hannun iyayensu ba.
To malala saka alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka ka ƙarshen shirin a wannan lokaci, sai dai kuma za ku iya aiko mana da sakonnin naku tambayoyin kan al'amuran da suka shafi addini da rayuwa ta cikin wannan shiri domin samun mafita.